Babbar jam'iyya mai mulki ta APC a Najeriya ta yi kakkausan gargaɗi ga tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello, bisa yunkurin neman kujerar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake yi. Shugabancin jam'iyyar na APC dai ya ɗauki wannan matakin gargaɗi ne ga magoya bayan tsohon gwamnan jihar Kogi na baya-bayan nan Yahaya Bello da su guji neman haddasa rudani a jam'iyyar, da cewa jam'iyyar tana da shugabanta na ƙasa. Sa'o'i 48 da Yahaya Bello ya sauka daga mukamin gwamnan jihar Kogi, inda ya damƙa wa sabon gwamnan da aka zaɓa, wato Usman Ododo, shafukan sada zumunta da muhawara da sauran kafafen intanet sun cika da jita-jitar cewa Bellon na sha'awar kujerar shugabancin jam'iyyar. Babban sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Felix Morka, shi ne ya yi gargaɗin a wani taron manema labarai da ya gudana a ranar Talata 31 ga watan 1 na shekarar 2024 a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin Abuja. Ya ce a ranar Litinin an ga yadda hotunan tsohon gwamnan na Kogi suka mamaye titunan Abuja har da ita kanta sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin tarayyar. To amma bayan taron babban kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC, sakataren yada labaran jam'iyyar ya fito da sanarwa inda yake jaddada cewa a yanzu akwai wanda yake kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC, wato tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ƙara da cewa har yanzu Abdullahi Ganduje ne shugabansu, saboda haka babu maganar takarar hawa kujerar a yanzu kamar yadda magoya bayan Bellon suke yadawa. Ya ce ko da yake wannan lokaci ne na demokuraɗiyya, to amma yana gargaɗin masu yada wannan hotuna da su bari, domin jam'iyyar na son mayar da hankalinta ne akan yadda za a daidaita al'amuran ƙasa yanzu, amma ba batun shugabancin ta ba wanda ba ta da matsala da shi. Sai dai kuma shi ma tsohon gwamnan jihar na Kogi, Alhaji Yahaya Bello, ya nisanta kansa daga wannan kamfen da ake danganta shi da cewa yana neman shugabancin kujerar APC na ƙasa. Wata sanarwa da ofishin yada labarai na tsohon gwamnan ya fitar yau Talata ya zargi shugabannin hamayya da waɗanda ya kira makiya a cikin jam'iyyar tasu domin ɓata sunan tsohon gwamnan. To amma kuma sai dai kamar yadda aka sani tun ba yanzu ba, 'yan siyasa, musamman waɗanda suka fito daga arewa maso yammacin ƙasar nan, na kiran Yahaya Bello is coming, wato suna danganta Yahaya Bello da neman waccan kujera ta shugabancin jam'iyyar APC, ganin yadda wasu ke cewa dama kujera ce ta yankin da ya fito, wato yankin tsakiyar Najeriya.